To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabai da Basal Baby Nice, gida da waje, karkara, gani nan daga can Rimin Keɓe. Yau can nake keɓe, can su Sauna Kawaji ne.
Yawon iya na gida ne.
A su Badawa ne, can na leƙa yan kaba, daga na haka so yan kaba na je, baka gani da kokomba ba?
Hammari Duk ga su nan.
Eh, kayayyaki aka bada mutanen kasuwar yan kaba.
Kasuwar 'yan kaba.
Muna godiya sosai ga attaru ga waye da yau dai an yi tsarabar dai.
Duka dai.
To, godiya muke da fatan alkhairi, kuma ga bazawari mai karatu. Kuma a labarin da ya gabata mun ji inda da mahaifin yarinya ya ta kira bata daga ba, bata amsa ba, kuma ta bar yarinya tana kuka. Lokacin da ya zo ya umarci babar yarinya da ta zo ta ga menene ya hana ta ta daga waya, kuma da har yanzu yarinyar nan take kuka bata ɗauke ta ba. To, daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, ni kaina abin ya ɗaga min hankali. Abin har mahaifiyarta ta shigo ta ɗau yarinya take mata faɗa, in ma ba kya son yarinyar nan to ni zan iya ɗauka. Wanne irin abu ne yake damun ki yau kullum rigima ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa? Suka dai mana masala nan suka koma suka tafi, suka ba ta yarinya kamar ta karɓa. Wallahi dai ta ƙi kula da yarinya na, haka na kwana da ita har safe.
Ita yarinya?
Ƙwarai ma kuwa.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
To.
Ina renon yarinyar.
Mm.
Ranar ne washe gari na ga kai abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Mm.
Kawai sai na samu wata 'yar takarda ƙarama, kawai sai na yi jotin.
Mm.
Duka sai na rubuta mata, wance kawai mu haƙura da juna, na sauwaƙe maki. Tunda iyayenki har sun fara shigowa suna magana ga ni ga ki.
Kina ƙi.
Kina ƙi, to wannan al'amarin ya fi ƙarfi na.
Subhanallah, a nan aka yi sakin.
A nan aka yi saki.
Mm.
Na sa ƙafa na yi tafiya ta, to ita ma ta zo ta ɗau yarinya kuma ta tafi gida. Ta je ta kai wa mahaifinta yana kwance, ya duba ya gani dai shiru. Ba wanda ya ce mun ƙala.
Mm.
Shikenan da yake Allah ya yi za a dawo.
Mm.
Shiru ɗan tsawon lokaci. Ni kuma a cikin lokacin sai Allah ya sa mun kawai ma in je in nemo wata budurwa.
Kai aure.
Eh, nake ganin dama ai ba zai ma yiwu ba wannan zaman.
Mm.
Da watan ma da sauƙi wani abin hankali ba zai tashi ba.
Mm.
To cikin hikimar Allah akwai limamin unguwarmu. Sai Allah ya haɗa ni da ‘yarsa muna soyayya. Sai na je na same shi na gaya mai, sai yake ce mun to shi kawai in dai ina son ‘yar shi baya so ta wuce wata 2.
Mm. To.
Misali baya so ta wuce azumi.
Mm.
Tsakaninmu da azumi bai fi wata 2 ba. Sai na ce mai kai ai kuwa gaskiya lamarin nan sai ya wuce haka. Sai ya ce to shi gaskiya in dai kawai aure za a yi baya so a wuce wannan lokacin.
Mm.
Ni ma kawai sai muka yi ban kwana daga nan.
Nan ma.
Kuma cikin hikimar Allah har yau kusan wajen shekara 5 ko 6 ita ‘yar bata yi aure ba, kuma Allah bai kawo mijin wata 2 ba.
Da ce har yanzu azumin ya wuce.
Har yanzu bai zo ba.
Wai abi lalle kan bai zo ba.
To a haka kuma na manta ban ga miki wani abu, akwai wata 'yar uwanmu wadda muna da dangantaka da ita.
Mm. Mm.
Mijinta ya tafi sai ya yi accident sai ya rasu.
To.
Ko tokar shi ma ba a samu ba.
Inna lillahi.
Ni da matata sannan irin ba a yarinya ta ɗan fara wayo dai haka, mun je mu mata gaisuwa ita waccan baiwa Allah.
Mm.
Kawai yadin da yake jikina muna shiga gidan.
Mm.
Muka shiga muka yi mata gaisuwa. Wannan matar mamacin sai take cewa ai kuwa irin kayan jikinka da irin su mijina ya fita ya je ya rasu.
Mm. Take faɗi.
Shikenan wannan magana sai ta tsaya min a rai.
Mm.
Muka dawo to kawai ma sai na ga me ma ya dace kawai. Ai kawai in zo in aure ta kawai.
Ka aure ta kawai. Dan oya oya kenan.
Kawai shikenan. To ana ta dai mayar da magana, mahaifina na jin nauyin wancan surukin nawa saboda mutuntakayya da suke da ita.
Mm. Mm.
Ni ma ana ja min hankali in mutunta su.
Haka.
Haka ya tashi ya je garin aka dai san yadda za a aka mayar da aurenmu sai ta dawo.
Mm.
Sanda za ta dawo sai ta riski ma neman aure na har yayi nisa a can.
Kafin ma ta tunanin.
Yauwa, to kuma ba yadda za ta.
Tunda dai kaga da tana nan ne ma sai a yi ta rigimar da.
Alhamdulillah da sai a yi ta rigima. To dawowa da ta dai ta ɗan yi laushi duk da zaman da ta yi a gida iyayenta sun ce a bar ta a ja mata kunne.
Mm.
Ni ma inda kuskure na in gane za a dawo ɗin. Aka dai sanda ta dawo sai ta tarar da magana auren ta yi nisa sosai.
Ita ta waccan wanda ya rasu ɗin?
Ita wanda ya rasu kuma ita waccan ɗin ta ma girme ni da aure, ta bani wajen shekara 5 da aure.
Mm. Mm.
Wasu suna ganin ma kamar ta girme ni ma da aure kuma da shekaru.
Mm. Na gane.
Wasu ma kawai da suka zo suka ji labari aka ce mata ai Za aura sai suke cewa matata in dan aure ne irin waccan kishi ai ayo dubu ma irin su.
To.
Suna ganin kamar ba ta kai macen da za a ce ta kai ba.
Eh.
To aka zo aka kai abin da za a kai, na zo na ɗan tashi aiki a gida, na yi mata gurin da za a sa ta.
Mm.
Allah ya sa lokaci yayi aka zo aka kai kuɗi. Saura kwana 3 aure.
Ta.
Ina yarinyar da na nema a gidanmu aka so a bani. Ita kuma ta yi aure, ita kuma a daren ana saura kwana 3 cikin ikon Allah sai wancan mijin ranar da ya sake ta, ranar kuma ta yi ɓarin yaro.
Mm. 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 To.
Kin ga ta fita idda.
A ikon Allah.
Ya sake ta kuma ranar ta haihu. Shi kuma mahaifin nata kin san yana da zafi, na gaya miki, shi kuma ya ce ba za ta koma ba.
Ikon Allah aka yi. Eh.
Gashi kuma na ba shi kuɗin da za a kai kuɗin aure na na wannan bazawarar da na gani wanda mijinta ya mutu.
Ta.
Ranar na dawo ina ta tunani, anya aka kai kuɗin can ko kuma nan gida zan tsaya in ga abin da hali.
Kai kai.
Saboda na fi son nan gida kuma.
Eh.
Kawai na ce in haka na yi ƙaramin magana, duk da su ma can muna da alaƙa da su.
Gaskiya.
Haka aka zo dai ya daure da daddaren ya je ya kai kuɗin. Aka zo aka ɗaura aure aka kawo ta. Ranar da aka kawo amarya, sannan mata ta fa ta dawo uwar gidan.
Mm. Mm.
Ranar da aka kawo amarya, ai ina jin tun kafin ana sauke ta daga mota da ɗan tazara da gidan da ya tsintsiyarta a hannu, a guje ta shigo gidan nan.
Ita wa?
Ita matar da na auro, ita matar da amaryar ba, a guje ta shigo.
Ita amarya? A guje kuma?
Shi ne ma mutane suke tunanin wannan ko anya ba ta zo da wani al'amari ba.
To.
Kowa dai ya ci maganganu dama kafin ma ya auren ana ta cewa anya wance kuwa suna kaza suna kaza, za ka iya an ci to ai dai kawai magana ta wannan.
Sai dai kawai za ka yi ƙarin kare.
Yanzu Allah dai ya ba mu zaman lafiya. Ni dai na riga na auro.
Ta.
Aiko ta zo wan shekari da asuba zan tafi, na tafi masallaci, na tattashe su su yi sallah, na tafi sallah asuba. Ina dawowa ina masallaci mun idar da sallah kawai sai kiran waya, kiran waya. Duka fa kwana 2 da kawo ta.
Mm.
Uwar gida take ta kira na, sai na daga, ya aka ka dawo gida ba lafiya?
To.
Lafiya ka dai dawo ba lafiya. Na baro masallaci ɗan lazumin da kake yi baka yi ba an kirawo ka.
Mm.
Ina zuwa na shigo gida sai ta ce bayan tafiya ka masallaci ai wannan amarya taka ta shaƙe mun wuya.
A a a a.
Tana ta wasu maganganu tana cewa sai sun mun dukan tsiya ko sai sun fitar da ni gidan nan kaza kaza. Na ce mata ko tana da iska? Ta ce gaskiya wannan ba iska ba ne. Ta ce wai sai sun kore ni. Na ce ni ba zan yarda da maganar ki ba.
Tunda dai bai baka gani ba.
Ni ban gani ba ban ji ba.
Taɓɗijan.
Amma da ni da ke mishu.
A kwana a tashi?
A kwana a tashi. Cikin hikimar Allah kuwa ashe zan ga irin wannan rainin wayan na tsofaffin mata. Ai na tsofaffin mata mana.
Ah, wai Allah ya ga shekara.
Ai ina jin ta baza min aikin a gida sai da na yi kusan da na san da ma ban ma auro tan ba, na haƙura da iya wannan matsalar tawa.
Mm. Ba kai da a'a to ba kai ne da leƙe-leƙe ba kai ba?
Ai ko na leƙo wa kaina. In ta yi wani abin na zo ina mata magana sai ta ce ai dan ni ma ne, inda ba dan ni ba ne ba ta san irin tijarar da ta yi a gidan mariganyin mijinta, ta san a nan ni ba za ta yi min ba.
A ta.
Kawai ni kawai dai ba za ta iya yi min wannan rainin wayan ba.
Take faɗe?
Take faɗa min. Akwai ranar da ana ruwa fa kawai kowa na tarar ita uwar gidan na tarar ruwan sama har da wasu dangin mu sun shigo gidan.
Mm.
Ita kawai ta buɗe ɗaki ta je ta hau gado ta kwanta. A gidan nasu kafin ya auro ta ita ake aikawa kusa da wajen ɗiban ruwa, duk ruwan gidan ta ɗebo shi.
Ta ebo.
To a ce na sama ta ƙi tara. Ai ko aka yi min waya na zo kuma ta fi kowa ta'adi.
Na ruwa.
Na ruwa, ruwanta a gidan sai ita marar ɗa sai ya ƙare, amma ruwan mai ɗa da 'ya'ya biyu ma a lokacin an samu wata ƙaruwar bai ƙare ba.
Bai ƙare ba. Bai ƙare. Ka ce a ta za ka ce waccan dai jikin ta ƙaura dai la'asar waccan ta yi liƙis.
Kai ai ta fi kowa gogewa. In na gaya miki Hajiya Asma'u da ake cewa wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi.
Wallahi.
A'a, ni ina duba cewa wannan da na auro an mutu an barta saboda tana da 'ya'ya wajen huɗu.
Mm. Mm.
Kuma a 'ya'yan nata na farkon ma shine yake shekara 5 zuwa 6.
Mm.
Ta bani wannan shekarun da aure.
Na gane.
Ina ganin tana da ilimi da gogewar da zan ɗau wani darasin da zan zauna lafiya.
Ashe.
Ita ma wannan matar ta za ta nutsu ashe goge mata hadda za a.
Kai.
Shikenan abubuwa dai ga su nan ba kai ba gindi ba gabas ba menene, na kasa ganewa sai na zo ina rama dole.
Ta.
Ni da gidana ya gagare ni.
A'a.
Kuma idan Ta tashi yin rashin mutuncinta a tsakar gida za ta yi shi.
Ita.
Ita, amma idan muka shiga ɗaki, duk abin da ta san ta yi tun daga safe har daren nan, shigan mu ɗaki, haka za ta kama gefen riga ta ta durƙusa, ka rufa min asiri, dan Allah abin da nake yi ka yi haƙuri da ni.
Eh, a ta maka wannan kisisi na ɗaki.
Duk sai ta goge wannan laifin.
A goge a maka lobajin.
Eh, a tattara a goge komai.
Sai ka ji ba komai kai kuma.
Eh, ji kuma ba komai, gobe ba za a sake ba. Ashe gobe wani abin da za a yi sabon salo.
Sabo za ta yi. Mm.
Ai kuwa sai ta ƙirƙiro wani abu, wallahi sai ta koya wa ita uwar gidan nawa wata ɗabi'a. Magana ma fa bai dame ta ba uwar gidan nawa, sai in rashin fahimta ya taso, amma sai ta koya mata in na shigo kawai su kalle ni su ƙyalƙyale da dariya.
Oh. Mm.
Suka juye ta zama irin ta.
Eh.
Ta'adi ta ko'ina. Shi wancan yayan baba tamu da ya fahimci halin da nake na rayuwa da zama na mata, sai ya kira ni ya zauna da ni yake cewa ka yi haƙuri, don ma Allah ya sa kana da ɗan nutsuwa da ƙarfin imani.
Mm. Mm.
Amma abin da ake ma ko ni wani sa'in ba zan ɗauka ba.
Inna.
Yau da gobe dai a je ranar dai kawai na ce ke.
Mm. Mm.
To shikenan, sai ranan rabon in ga irin abin da ake gaya min tana shaƙe uwar gida.
Mm.
Kawai na fita na yo cefane na taho zan kawo, kawai ina yin sallama sai na ga kwa ta zo saitin kicin ɗin waccan uwar gidan nawa, ta kama mata gefen riga tana cewa duk abin da kike bani ina ci, ba ni nake ci ba, su suke cinyewa. Kuma da kike ganina duk abin da kike yi a gidan nan kar nake kallon ki.
Zabararwa ke.
Eh, tana ta zaburar da uwar gidan, ita kuma ta yi tsaye ta gane Allah da girma yake, saboda bata saba ganin wannan karatun ba. Tana ta tsoratar da ita, tana mata maganganu wanda ke kya ce kamar iskokai ta tayar, kuma ba iskokan ba ne ba.
Mm. Mm.
Irin dai shirin kisisina na mata.
Na mata.
To ashe da gasken ta shigo kuma don ta fitar da wannan, an ce mata ai ba ta jin magana ta, ba ta jin ta iyayenta, ba ta ladabi da biyayya, kuma ni ban taɓa gaya mata ba, amma gari maganganu na yau da gobe sun je mata.
Ana yi. Mm. Da an bata labari. Labari. Mm.
To amma kafin in auro ta ɗin, ita uwar gidan na ta taɓa ce mata, take gaya wannan amarya ta, ai an ce ku dangin asiri ne, bin malamai waye waye. Ta ce mata ƙwarai kuwa, kuma za ki gani.
Mm. To fa.
Ta ƙara gaya mata wannan, ita kuma sai take tayar da hankalinta, ba za ta iya zama da wadda ba ta tsoron Allah ba, ba ta da gurin zuwa gun wannan malami sai gun wancan malamin.
Mm. Kuma kai ma da aka yi auren tana yawo?
Tana yi sosai.
Mm.
Dan ba zan manta ba, in na fita za a ce min ta fita an ganta guri kaza, ko kuma in ta ce min za ta je unguwa kaza, sai wallahi sai in ji an bani labarin an ganta a wajen da ba ma shi ba ne ba.
Mm. Sai ta ƙara. Mm.
Amma ban taɓa kawo raina ba wai wannan abin ne yake kai ta.
Mm.
In ta dawo na same ta sai ta ce ai ita su 'yan dangi ne, ba yadda za a yi ta fita ta je can ba ta je can ba.
Mm.
To shikenan, sai wannan dai abin sai ya wuce. Akwai ranar da ba zan manta ba, sai ta ce min za ta unguwa, ita da 'yar uwarta, ita amaryar.
Mm. Mm.
Sai na ce mata ba matsala, ya za a yi? Sai ta ce min 'yar uwarta ta wuce, mijinta ya kai ta, ni ma in ɗauko mashin in kai ta.
Mm. Ta.
Sai na ce ba komai. Sai na tafi na karɓo mashin, na wuce gidan mai, na zubo mai, na zo in ɗauke ta. Da na zo ƙofar gida na yi hon, na yi hon, na aika yaro na ce a gaya mata ta fito mu tafi.
Mm.
Ta ƙi fitowa. Na aje mashin, ina shiga sai na ganta akan dogo kujera kawai ta kwanta.
A'a. Allah ya haɗa ka da daidai dai.
Sai na ce ya muka yi da ke unguwa ba kika ce in zo in kai ki.
Mm.
Kika ce in ɗauko mashin, ni na fasa, a ƙasa nake so mu tafi.
A ƙasa?
A ƙasa take so mu tafi, kuma tafiya mai shegen nisa.
Mm. Za ta ɗan gwada wannan ɗinta.
Eh, capacity ta ba. Na ce to.
A capacity za ta gwada kenan.
Eh, ita za ta ƙwace wacce ba. Sai na ce mata ai ko baki isa ba kuma ba za a je ba.
Eh.
Ta ce to kawai shikenan kai tafiyar ka, ni zan tashi in tafi a ƙasan. Na ce ke ma a ƙasan ba za ki ba.
Ta.
Sai ta fito tsakar gida. Eh, duk abin da za ka ce ai sai an yi shi. Ta dinga irin wannan sumbatu da maganganun.
Mm.
Ai sanda ka fita ai ta kirawo ka a waya ta ce in ka zo, na ce ba zan je ba. Magana ba kai ba.
Gidoga kawai.
Kawai ga ta'adi irin abin amfani na gida.
Mm.
Hajiya Asma'u, kamar ruwa da na gaya maki, jarka 4 ko 5 za ta ƙarar da ita daga safe zuwa azahar, ta ce a ƙaro.
Mm. Mm. Me take yi to?
Kaya in ta ga dama kayan sawarta.
Mm.
Akwai abin da ma take mun wanda har yau in na tuna shi sai in yi dariya ne kawai. Kayan da tun wanda yake na lefanta wanda aka yi aurenta na farko suka yi wajen shekara 5 duk ta ɗinka su fa.
Eh. Mm.
Tana sawa sun koɗe sun yi waye, banda kayan da ni ne mata a matsayina na amaryata da ta zo sai ta daina amfani da su.
Mm.
Kawai ita kayan tsohon mijinta take ra'ayin sawa a gidan.
To kai kuma gaya maka ta yi ta ce
Na hana, na hana.
Gaya maka.
Su ne mana. Ai duk kayan da ta zo za ta ce wannan sanda ta yi haihuwa kaza mijinta ya sai mata, ai mariganyi ya yi kaza. A na ce to.
Ana ta baka labarin marigayi tana misin mijinta.
Na ce to wai ko dai auren nan dai haƙura za a yi a tafi da shi kawai, ki tafi gida ki ci gaba da zaman kewo marigayi. A'a, ai ni kawai tunda ka auro ni ai taimako na kai, ka rufa min asiri.
Ta.
Ko ba komai za mu ci mu sha mu ƙoshi. A ce to shikenan. To sai a ɗauko kayan nan wai an daɗe ba a wanke su ba, sun yi hunhuna, ba a sawa, na hana sawa, yanzu dole za a ɗaure su za su koma cikin sif. Haka za a wanke su su bushe kuma gobe a ƙara wankewa.
A'a.
Diresin wanda za ta yi ke in kika gani sai kin mata dariya, saboda ba a yi shi yadda ya kamata ba. An yi shi don jan magana ne a matsayinta na babba, kuma da rana Allah, kuma da daddare ba za a yi shi.
Ba za a yi da ranar ta saka kaya wanda ba su dace ba.
To haka dai Allah ya kawo rabo, ita ma ran nan dai irin dai yau da gobe abu ya yi yawa. Ran da na tarar da ita ɗin nan a bakin kicin ta shaƙi matar tawa, na ce mata ba zan iya da wannan al'amari ba.
Ka ce ita waccan na ji shiru baka ce komai ba.
Ai ita sai duk sai ta yi ƙasa kuma an kawo mai maganin Dan ya kasance ma in wannan ta yi abu da ta yi dariya, ita kuma matar ta ita ma sai ta biya mata sai su yi dariya.
Tana ta kallon ikon Allah.
Kin ga zan ji haushi, zan ji duk ba daɗi sun zama iri ɗaya.
An ce zama da maɗauki.
Shi ke kawo farin kai. Na ce zo ki tafi gidanku.
Ita amarya shaguda?
Eh, ita shabuɗa, ita ba za ta tafi ba sai da abokiyar tafiya. Na ce me abokiyar tafiya? Ta ce takarda.
Ta ce.
Kawai sai na shiga ɗaki.
Da ba ma kake kai.
Eh, sai na ɗauko biro da takarda.
To.
Ba sakin ne ba. Rubutu ne na ce wance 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 kawai tana min abu kaza da ban gane kansa ba. Gashi ta zo gida ku yi mata magani.
Magani.
Eh mana, tana fita waje sai ta yayyaga takardar nan. Kin ga ko saki ne ta yaga shi. Kuma ba ta da irin ilimi na boko sosai ma wanda za ta bi shi ta karanta.
Inna lillahi.
Sai ta zuba a cikin leda sai ta kulle, sai ta sa a kayanta kawai sai ta yi gaba. Ita kuma wannan mata ta sai ta ce daga yin wannan abun me yasa ka sake ta? Da na gaya ma ai baka yarda ba. Kuma tana nuna min alhini da ma ban ba, kuma a zuci kuma zaki ga hakan ake so.
Daɗi take eh.
Ta je gida kwana ɗaya biyu aka kirawo ni, na je na ce gashi gashi gashi. Maganan mahaifiyarta da za ta fito daga bakinta sai ta ce kai wance wance dai ba za ki natsu ba ko duk iskanci ne ba wani malamai, kai dai ka yi haƙuri, wannan aure Allah ya sa a lallaɓa a rarraka ya kai inda ake so, in ji mahaifiyarta ba.
Wato ka gaya musu baka yi sakin ba kenan.
Sai suka tambaya sakin ne, na ce ba sakin ba ne ba. To abin da zai baki mamaki, kafin ta dawo ita kuma wannan matar gidan ita ma sai ta taso da al'amuranta wanda ya fi na da. Tana ganin ai kamar na saki waccan.
Ah, da ta ga daga can. To za ta buɗe shafi ita kuma babi.
Yauwa. Kawai shikenan ana cikin wannan al'amari sai waccan ta dawo. Satin da ta dawo to wai dan me ma daga sakinta za ta dawo? Ita in ji uwar gidan.
In ji wa? Kuma dama ita uwar gidan baka gaya mata cewa saki kai ba ko ka ƙyale ta.
Ni ban gaya mata na saki ba. Eh, yaushe daga sakinta duk abin da take yi. Ta ce ke ba kika ce me yasa na sake ta? Ni ba sakinta ne ba. To ai ita kuma ba za ta zauna ba sai na sake ta.
A'a.
In ni dan wane ne ko na haifi ko kaza ko kaza ko kaza.
Ka irin wannan abin dai na na ɓacin rai.
Ta rikita ni. To a lokacin ban san sanda na ce ma ni ma na sake ta ba ta tafi.
Ita ma.
Ita ma uwar gidan na sallame ta.
Sai amarya kenan.
Ita kuma amarya ta dawo yau da daddare. Ita kuma wannan ta sa ƙafa ta tafi.
Ta tafi taɓiya.
To da ta tafi kuma mahaifinta ya ce ai ba za ta dawo ba. Mahaifiyarta sai ta fito ba tare da mahaifin ya sani ba, ta zo ta ce mu wane me yasa kai haka? Na gaya maka dinga tuntuɓa ta ka daina biye mata, ba na mukullin ɗakinta, saboda hikimar mahaifiyarta ta rufe wa ‘yarta ɗaki ta tafiyarta. Ya ce ba zan bayar ba, kwashe kayan. A wannan lokacin ido na ya rufe duk kyautata da take tsakaninmu, na gaya mahaifiyarta wannan. Shikenan ta ce ba komai ka kyauta, ai ko yarinya ta tafi da su. Aka zo aka kwashe kaya. Kowa wanda zai yi magana sai ya ce mun rabu shikenan. Ana cikin wannan lamari ta dawo, na so ta dawo ba ta dawo ba. Ni kaina al'amura na suka canza, Hajiya Asma'u.
Gaskiya Allah sani.
Na zo na shiga wani yanayi saboda na fi son wannan kuma na fi sabo da ita. Ta fi gane abin da nake so, sai dai rashin fahimta.
Na da wannan fushi da gaddama.
Da fushi da gaddama. Ita kuma wannan sai ya zama na cewa in na shigo gidan ba ma na son ganin ta.
Ita ɗin?
Ita kuma sai ta taso ma ita yanzu take so na take ƙaunata.
Ah, ana ƙoƙarin maka abubuwa.
Eh, da daddare za a zauna, ai haka rayuwa take, ka ƙyale ta kawai, inda rabo sai kaga ta dawo, in kuma darasi ne ka ƙyale ta, in ta yi aure wani gidan za ta ɗau darasi.
To mu kuma lokaci za mu ɗauka masu sauraro a tara a shiri na gaba.